A musulunci. Babu yajin aiki a musulunci. Musulunci addinin tsari ne, addinin jinƙai ne, addinin rahama ne, addinin ɗa'a ne da biyayya. Addinin musulunci ya tsara neman haƙoƙa ta hanyar lumana, ta hanyar ruwan sanyi, ta yadda ba wanda zai cutu. Mai nema bai cutu ba, wanda ake nema gare shi bai cutu ba, kuma al'ummar ƙasa ba ta cutu ba. ‘Yan uwa musulmi, yajin aiki shine yajin aiki. Wato ma'aikata na gwamnati ko ma'aikata na kamfani ko ma'aikata na ɗaiɗaikun mutane su dakata daga yin aiki don matsa lamba ga wanda suke ma aiki, ya biya masu wasu buƙatunsu. Wannan shi ake kira yajin aiki. Dakatar da yin aiki ga gwamnati ko ga kamfuna ko ga ɗaiɗaikun mutane da manufar a biya masu wasu haƙoƙa da suke gani sun cancance su, ko wasu haƙoƙa nasu da aka danne aka ƙi ba su. Wannan shi ake ce mai yajin aiki. Idan muka dubi tarihin addinin musulunci, za mu ga gaba ɗaya tarihin addinin musulunci bai taɓa sanin yajin aiki ba. Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 23 da ya yi, ba a taɓa samun wasu musulmi sun yi wani abu mai kama da yajin aiki ba. Duk wanda aka sa aiki na jihadi ne, ko na shugabanci ne, ko na karɓar zakka ne, ko na kulawa da wasu mutane, ko wasu ayyuka, kowa na yi akan da'a ga Allah da manzon Allah. Ba a taɓa samun wanda ya yajin aiki ba. Haka abun yake zamanin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Allah ya kara musu yadda. Kuma haka abun ya dore a sarakunan musulunci tun daga Muawiya ibn Abi Sufyan, farkon sarkin musulmi a tarihin musulunci. Haka abun ya dore, haka kuma ya dore a sarakunan Bani Umayya da sarakunan Banu al-Abbas. Shi yasa an zaka ɗauko littattafan musulunci, kai nazari, kai research, kai bincike, zaka taba ganin wani abu da sunan an taba ko wani abu da sunan yajin aiki. Ba mu da shi a addinin musulunci. Ko abin da wasu mutane suke faɗa a yau, suna ma Allah ƙarya, suna ƙoƙarin su kare yin yajin aiki a musulunce, su ja wasu ayoyin Alƙur'ani da ke cewa wanda aka zalunta yana da damar ya nemi haƙƙi, ko wanda aka zalunta yana da haƙƙin ya rama gwargwadon yadda aka yi mashi. Wa'annan ayoyi in ka koma ma fahimtar sahabbai a kansu, ka koma ma tafsiransu a cikin littattafai, baka taɓa ganin wani malami da ya kafa hujja da su akan cewa wa'annan ayoyin suna magana akan yajin aiki. Wallahi babu. Wasu 'yan jami'o'i ne a university da mutum ya karanta Islamic kawai ya bushi iska ya dinga ƙoƙarin bincike akan wai hujjojin yin yajin aiki. Ya ma Allah ƙarya, ya ma manzon Allah ƙarya, kuma ya san ƙarya ce yake yi. Ba wata aya Alƙur'ani take ba da damar yin yajin aiki ga gwamnati, ko yajin aiki ga kamfanona, ko yajin aiki ga ɗaiɗaikun mutane. An umarce mu ba da haƙoƙa, kada mu zalunci wanda ya zalunce mu, kada mu ha'inci wanda ya ha'ince mu, kamar da manzo Allah ya faɗa. ‘Yan uwa musulmi, haka da za ka ɗauko littattafan fikihu duka, ba ka taɓa samun matsalar yajin aiki a cikinsu. Ka kusa littattafan fikihu galibi ba abin da ba su yi magana kan shi ba, sun yi babo ba akan abubuwa. Haka malaman da suka rubuta hadisi sun yi babo ba akan matsaloli na rayuwa gaba ɗaya. Amma a baboban hadisai, a baboban littattafan fikihu na Hanafiya ko Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanbaliya, ba za ka taɓa cin karo da matsalar da take magana akan yajin aiki ba. Dan musulunci bai san yajin aiki ba, musulmi ba san yajin aiki ba. Dan haka gaba ɗaya malamai ba su yi magana kan yajin aiki ba. Da haka yajin aiki yana cikin bakin abubuwa Da suka shigo addinin musulunci ko suka shigo musulmi. Kuma farko wanda suka fara yajin aiki, abin zai baka mamaki, mutanen Fir'auna, kamar da tarihi ya nuna. Domin an ce Fir'auna sunan sarauta ne, to fara'ina sarakunan da ake kira Fir'auna Fir'auna, to wayannan sarakunan a cikinsu aka fara samun yajin aiki. Kuma ko a lokacin ba a kira shi yajin aiki ba, amma ka kalli hoton shi, ka kalli yadda ya kasance, kana ya bashi wannan suna na yajin aiki. Tun ko shekara ta 1152, tun 1152. To amma kuma sanya ma yajin aiki sunan yajin aiki bai fara ba sai 1768. 1768 sannan aka ba wannan suna, aka samar da wannan suna na yajin aiki. ‘Yan uwa musulmi, a kuma shekarar 1917 aka yi doka a Ingila akan yajin aiki, cewa ma'aikata suna da damar su shiga yajin aiki. Ta kusan Ingila bakar tsohuwa ce, Ingila makira ce, Ingila a wannan tarihi na duniya yau, daga samun Ingila zuwa yau, babu wata ƙasa makira mai makirci ga musulunci da musulmi irin ƙasar Ingila. To bayan an ba yajin aiki sunan yajin aiki a 1768, to a 1917 a Ingila aka samar da doka ta ƙasa a constitution ɗin Ingila cewa ma'aikata suna da damar su yajin aiki don neman haƙoƙansu wajen gwamnati. Amma musulmi ba su taɓa sanin wani abu yajin aiki ba, kamar da bayani ya gabata. Wani sabon abu ne aka farar. Kuma idan ka dubi yajin aiki, ka auna shi da ɗa'a da biyayya ga shugabanci da shugabanni, za ka ga bai dace ba da ɗa'a da biyayya ga shugabanni, domin bore ne ga shugabanni, kuma sannan cutarwa ne ga 'yan ƙasa. Ku duba ku gani, tun lokacin da aka fara yajin aiki, ni yajin aiki ya haifar ma 'yan ƙasa, wani alkhairi ya jawo musu? Ko su ma'aikatan, wani alkhairi ne yajin aiki ya ja musu? Wace gwamnati ce a Najeriya wadda ba a yi ma yajin aiki ba? To ku gaya mani, ‘yan ƙungiyar ƙwadago su gaya mani tsakaninsu da Allah, tun da aka fara yajin aiki a Najeriya kuma ya zama doka a constitution cewa ma'aikaci na dama ya nemi haƙƙinsa ta hanyar yajin aiki. Ku gaya mana tsakaninku da Allah, me yajin aiki ya ja ma'aikata, wani ci gaba ya ja musu? Sannan ku auna cutarwa da ya ja ma ƙasa da 'yan ƙasa. Da haka musulmi baya halatta a yajin aiki. Kowa ya san wannan. 'Yan ƙungiyar ƙwadago na ƙasa su san wannan. Duk wata ƙungiya da ke da baki take da haƙƙin magana akan shi yajin aiki ta san wannan. Musulmin Najeriya kuma ku san wannan. Babu yajin aiki addinin musulunci. Yajin aiki matsaloli ne ga ƙasa, matsaloli ne ga ilimi, matsaloli ne ga tattali, matsaloli ne ga zamantakewa, matsaloli ne ga siyasa, matsaloli ne ga tafiyar da al'amuran ƙasa. Ba rabbi yajin aiki taɓa jawo alkhairi. Da haka wannan yajin aiki da aka yi na jan kunne na kwana biyu, Talata da Laraba, da tunanin kuma nan gaba zai yiwu a shiga na gaba ɗai, wallahi ba alkhairi ba ne ga ƙasa, musamman a irin wannan hali da muke ciki. Ƙara jawo tsanani ne, ƙara jefa al'umma ne, ƙara jefa Najeriya ne cikin matsala. Ya ishe ku misali, jami'o'i da suka yajin aiki wata da watanni a gwamnati da ta wuce, me wannan yajin aiki jama ilimi in banda taɓarɓarewa da ci baya da lalaci? Ya kada tattalin arzikin 'yan kasuwa da suke kasuwanci a jami'o'i, wanda aka kaddara hasarar miliyoyi da aka yi a Najeriya a jami'o'i. 'Yan kasuwa da ke sana'a ta abinci, sana'a ta kayan rubutu da karatu, masu kai abinci suka su ɗaliban, mutum nawa ya lalace ya ma bar karatun gaba ɗai.
To ‘yan ƙungiyar ƙwadago, kun sani akwai wani shugaba naku da aka taɓa yi a Najeriya wanda ya yi takara a wata jiha ya kuma ci zaɓe, amma bai biya bukatun ma'aikatan jihar shi ba. Aka ta tawaye a jihar shi, aka yi mashi yajin aiki a jihar shi. Ashe kun ga yajin aiki bai warware kowace irin matsala. Da haka addinin musulunci da malaman musulunci suka yi bayani akan illolin da yajin aiki ke jawo a jami'o'i, ɓangaren taɓarɓarewar ilimi, ya jawo illoli a ɓangaren kula da lafiya da kiwon lafiya, mutane da yawa suke mutuwa. Yanzu akwai wani abokinmu nan